Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 38. Murmushi yana zura hannunsa a cikin rigarta. Ani hakan da kika yi min ya nuna min cewa ke ma mace ce mai aji. Wannan yangar da aka dinga yi min, baki san daɗi na ji ba? Ai shine bambancin mu da ku. Shagube fuskar ta ce, to ka daina kallo na mana. Hancin ta ya riƙe ya ce, I love shagwaban nan taki, tana saka ni cikin farin ciki da yanayi. Ina son shagwaba. Please ki min kin ji Habibati. A hankali ta shiga tura masa baki. Ita kanta bata san ta yaya take masa ba wallahi. Idan tana kusa da shi yanzu, ji take kamar ta zo wani wuri da za a so tafiya da ko ina. A hankali kuma ya kai bakin sa kan nata, alamun light kiss. Ita kuma ta saka tafin hannun nata tana rufe fuskarta. Habibti, ki taimaka min dan Allah ki daina min kuka, ba na so, taɓa ƙirji na ke ji. Ya saka hannunta akan kirjinsa. Ya kika ji? Bugun da ya wuce adadi. Dan Allah a daina ce min daɗi na, ba na so. Such sweet name for me. Kunya ce ta kama ta, hakan ya saka shi murmusawa yana faɗin, tashi mu kwanta ko? A'a, ni ka raka na, Hajiya na jira na. Dan Allah Habibti ta. A'a, ni dai ba zan iya ba. Miƙewa yana aje ta a gefen gadon, sannan ya saka jallabiyarsa. Kafin ta miƙe ya raka ta har bakin faɗinsu, sannan ya dawo. Ko da ta shiga rufe ƙofar ta tare da rungume fulan hannunta, tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ya Allah ka sa auren nan ya zame min alkhairi. Ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Cikin mintunan da ba za su gaza 30 ba, bacci ya kwashe ta. Washe gari, gadan gadan sajiya suka shiga shirye-shirye. Batul kullum sai ta zo tunda suka fara shirye-shirye. Sannan ita ta shige gaba gurin ganin an gama ɗinkunan Batul. Hajiya ku hana Aba ta ya bata ko sisi, dan ta ce ita maɗiyar ta ce za ta yi nata ƙoƙarin. Yini kawai suka shirya da kamu. Gashi har yanzu Aba bai yi magana dangane da inda za ta zauna ba. Duba da faɗin Maryam da Hamida yanzu Abbas ne a ciki. Amma ta zuba ido ta ga ikon Allah. Shigo su kenan daga gurin mai ɗinki. Ko da Rahina ta shigo, Amal ta kalla ta ce, "Baby, ina Islamiyyar?" Murmushi ta ce, "Mummy, ai an yi hutu, kin manta?" Af, na manta. Please ba mu abinci ki tawo min da lemo a fridge. Gogo da ke zaune a gefe kan sallaya ce ta juyo ta ce, "Wani irin fridge kuma? Ba na gaya miki raba kanki da wannan sanyin ba? Ga maganin ki can a cikin flask ki sha." Gaya mata dai gogo, wallahi a kasuwa ma sai da ta siyi mai sanyi ta sha. Hararar ta Batul ta ce, "Kin gani ko gogo?" Sai hararata take yi saboda na gaya mata gaskiya. Ni fa gogo su ɗaya na sha, ƙani yake Rahinat. Ku ba ku gudun lafiyar ku? Menene a cikin ruwan sanyi in banda illa? Saboda Allah. Wannan ciwo mai nacin tsiya? Jiya nan na gaya miki, shi saka na ce muku ni ban yadda da cunkushe-cunkushen maganin matsi ba. Ba kowanne ne mai kyau ba. Na wata daga zarar lokacin da ta saka sai kiga infection din ya kama ta. Sannan shi gaban mace yana buƙatar ruwan ɗumi. Don haka idan za ku wanke kuna saka ruwan ɗumi a ciki. Idan kika shiga toilet kike fitsari da bayan gida a lokaci ɗaya, to koyaushe ki fara yin tsarki ki wanke gaban ki kafin ki wanke baya. Insha Allah zan kiyaye goggo. Ta faɗa tana nufar ɗaki. Mijin ki bani wani abin, mijinki ya cika miki account. Hello sir. Wani just nan za a irin na baya ne? Na tura maka wanda nake so Muktar, kada a samu matsala. Ga mu nan a gidan, muna son zuwa jibi mu tare ko next week. An gama sa. Yana kashewa ya zagaye cikin sabon ginin nashi wanda babu wanda ya san da shi, sai shi kaɗai da kuma amininsa. Don ko dattijin nasa bai gaya ba. Sai ki fito ai ga mai gyaran jiki nan ta zo. Dan Allah hajiya ni a ƙyale ni, ba na son tuɓe tuɓen nan. Rahinatu, ki kiyaye ni wallahi. Ina nuna miki gabas kina faɗan baki gane ba. Shige ki je suna can ɗakin. Mikiwa ta tana zumburar baki. Dariya Batul ta ce, ani da nafi ki sanin haƙƙin miji kin gani an fara mu. Ke kika sani da baki da aiki sai zancen shirme. Za ki ga shirme ganin idanki. Don wallahi na san angon ki kaɗan zai hana safar keki. Wallahi Allah ya shirye ki ke dai. Ko kunya baki ji, Rahina ta faɗa tana ɓata fuska. Ni ina zaki zauna ne? Ban ji ana magana ba. Ban sani ba, ta faɗa tana hararta. A'a amarya, ba za ki zauna babu gyara ba. Ai shi ki koya aka tsaftace shi kyau yake, ke ma ki ji daɗi. Amare yanzu da suke kai kansu da kansu sai ke? Kin gani ko? Ga su wannan kayan haɗin ko ba za ku iya nema a kasuwa. Wata amarya da uwar gida za su iya using. Mai gyaran jikin ta faɗa. Ga su nan bayan kin gama haɗe su, sai ki kwaɓa su ki murje jikin ki da su. Miƙewa Rahina ta aka shafa mata sannan ta ce, kin ga wannan icen ne sai ki zuba oil perfume a jiki, sai ki turara jikinki kamar yadda ne muku yanzu. Ai kun ga na turara ku ko? Bayan ya bushe, ta murje ta shiga ban ɗaki, ta haɗa musu ruwan ɗumi, ta zuba oil. Sannan ta ce ɗaya ta fara shiga ta yi wanka, kafin nan kuma ta haɗa musu turaren. Suna gamawa suka fara turaren. Hayaniyar da ke tashi ce ta suka faɗi miƙewa suka fita. Mama ce ta fara arba da Hajaru. Fuskar ta kumbura alamun duka, ga mijinta nan ya hankaɗo ta, ta shigo gidan. Ga tsinaniyar ɗaya kunan. Wallahi Allah ya isa zamana da ni da ita. Na sake ta saki uku. Ya faɗa yana hankaɗa ta tare da tafiyarsa.
Kuka sosai Hajara take yi cike da nadama, ta ma rasa miki mata daɗi. Mama ta fara karasuwa tana riƙo ta kamun Hajiya ita ma. Batul ko a kularta dan ta san ba zai wuce wani mugun abin na da ta yi ba. Uwar takura ta dawo aikin kawai, ta faɗa tana juyawa zuwa cikin gida. Ita ma Rahina juyawa dai dan ta san ba shiri suke yi ba. Gogo ta riƙo hannunta tana faɗin, "Subhanallahi, menene nake ji Hajaru? Wallahi ba da laifi. Kawai dan naje gidansu uwar gidansa nace ta fita sabgata shine yi min wannan wulakancin." Hajiya ta ce, "Lala ya kyauta." Ta shige. Kowa jimami ya shige a gidan har dattijo ya dawo, shi ma aka sanar masa. A sannan ne mata faɗa sosai da nasiha, shi ma a ba haka. Hajiya, to ni a ina zan kwanta ne? Hajara ta faɗa tana kallon Rahina cike da tsana. Ai sai dai ki kwanta a wancan ɗakin na kusa da fridge. Yanzu Hajiya, ɗan tsintuwan nan baki ga ɗakin ta gurin kyau ba. Haka kurin yarinya ta zo ta zame muku bakar jaraba. Ni da gidan ɗan uwana sai kuma a ce a ɗakin fridge zan kwanta. Ita dai ɗan ƙauyen ta je ta kwanta a can, ta faɗa tana kalla mata harara. Idan kwanciya zaki sai ki je ki kwanta, amma ba wai ki dinga zagi na ban miki komai ba. Ki kada ki min rashin kunya. Wallahi zan iya ƙasa ƙasa da ke sha sha sha. Ki Hajaru, ba na son tsokana. Sai ki ce? Ki ba za ki kama girman ki ba ne ba? To ita ya za ta kwana a ɗaki mai gado ni kuma a kafet? Dan Allah ki je ki kwanta, ai ban hana ki ba. Rahina ta faɗa. Dole na kwanta, tunda gidan dan uwana ne, ai ba tsohon ki ya baki ba. A bani ya sallama ya shigo, Rahina ce ta ji kamar ta je ta rungume shi. Rabin da ta ji kalaman nan wallahi ta manta. Cikin dare nare da ido ta ce, "Sanda zuwa." Cikin sanyin jiki ya kalle ta ce, "Ta so mu je. Ki to min da abinci." Miƙewa ta shiga kicin ta zuba masa abincin ta bisa. Jawo ta Hajara ta tana faɗin, "Ubanki za ki kai abinci ko ɗan uwanki? Ba na son iskanci." Hajara, menene haka? Cewa Hajiya. So kamar ta ji a fuskar ta saka ta saurin duban sa. Kada ki ƙara gigin taɓa min mata, idan ba ka ba sai na saba miki kamar fiye da tsohon mijinki. Honi miji ya faɗa yana riƙe hannunta. A zuciya Hajara ta daga hannunta za ta ƙara fuskota. Don't touch her. If you lay another finger on my wife, I will make sure you live the rest of your life without them. Ya faɗa a zafafi yana jan Rahina. Hajiya ta ce, "Wallahi Hajar baki da hali. Ba na son ne miki baki. Allah ya shirye ki. Wannan yarinyar da ke gani wallahi ta fi minki amfani. Sakariya kawai. Kin sa ni a tunani sai yanzu na gane mijinki ba ƙaramin haƙuri yayi ba. Haba Hajiya, kina kallo ya mare ni akan wannan yar aikin yarinyar? Ai gaba akan ta sai yayi miki dan banzan duka, kuma hakan shine daidai da ke." Siririn tsaki ta ja ta tafi cikin ɗakin Rahinat. Duk da Amal ta ma kwanta tana baccinta. Gogo ma ta kwanta kasancewa da wurwuri take baccinta. Lokacin da idan ta sauka akan akwatin ne ya saka mata wani bugawar zuciya. Bakin ciki ya haɗiye tokare mata a cikin ranta. Wato duk wannan kayan lefanta ne. Bata san da zuciyarta ta ƙara bugawa ba, a take ta sake wani mugun zagi. Ai wallahi in ina da rai sai na shiga na fita. Auren nan sunansa matacce. Bata yi bacci ba, bakin cikin duniya haka ya ishe ta. Ni da nake son Ahmad din ya lalace da bin mata, yanzu kuma a ce aure zai yi. Ai gobe dole in kira bokana. Bakin cikin ganin komai na yarinya ya sa ta barin ɗakin. Ta kuma ɗina fridge ɗin ta kwanta. Hajiya kam tunda ta kwanta bacci take faman juyi, ta rasa wace irin iya ce Hajaru, babu tarbiyya a al'amuranta. Ɗazun da mijinta ya kawo ta yana duka, sannan ya mata sakin wulakanci a gaban iyayenta, amma hakan bai sa ta nutsu ba. Sai ma ihu da ta masa ta ce hakan gaba ya kai ta. Cikin da sashen murya Hajiya da ta haɗu da girma da gajiya da damuwa ta ce, "Ya Allah, ban da ƙarfi, ya hayyu ya qayyum, ka taimake ni a bisa wannan ɗiyar tawa, ka shirya min ita, ka bata nutsuwa da hankali." Bayan ta gama addu'o'inta, bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Cikin tafiyan nan tashi da za ta nuna maka girma da kwarjininsa, yake riƙe da ita cikin tausasasshen hannunsa. Duk inda yake jin yanayin jikinsa na canzawa, bai saka mata hannu ba. Ita ma a hankali take karewa halittar bayansa ido, tana mai jin sassanyen nutsuwa tana saukan mata. Cikin ambaton Allah da ita ma sai da ta nutsu, kafin ta ji ya tura ƙofar falon tasa. Lafiyayyen sanyin yan da ya haɗu da wani daddaɗan ƙamshi ne da ke hancinta. Bata san da ta limshe idanuwanta ba, tana zuba wa falon kallo. Ita mamakin ta ɗaya ne ke gyara masa ɗaki, don ita bata taɓa gyara masa ba, amma a kowane lokaci za ga ɗakin nasa tsaf-tsaf. To ko shi yake gyarawa? Ta faɗa tana taɓa bakinta. Ganin ba su tsaya falo ba, ya saka ta binsa da kallo. Kalmar bismillah da ya ambata ta daki kunnanta, tare da wani sassanyen ƙamshi da ya buso musu mai haɗe da daɗin ƙamshi. Kallon ta yi, har lokacin idansa akwai ɓacin rai a ciki ya ce mata, "Ki rage kayanki sai ki kwanta ko?" Nan kuma da kanta ta yi tana kallon sa, idan tana alamun kawo ruwa, ta ce, "In kwanta a ina?" Ba tare da ya kalli ta bai ce, "Duk inda ya miki." Sannan ya cire agogon hannunsa tare da wayarsa da kuɗi, ya saka akan dressing mirror. Ina ƙoƙarin cire rigarsa ta yi saurin rufe idanta, tana zaunawa akan kujera. Gabanta na wani dokawa a hankali. Ido ya zuba mata na sakanni kafin yi wani murmushi tare da rufe ƙofar banɗakin. Yana mai ambata addu'a shiga banɗaki ya shiga. A hankali ta fara buɗe idanta tana mai jan ajiyar zuciya. Bata san da ta furta ya Allah ba. Jingin da ɗakin ko ina yake cike da kamshi yasa ta shinshina jikinta.
Ko kamshin turaren da ya bata ne da ta. Sai dafawa a hankali dai tana gurin madubinsa. Tsayawa ta na sakan ɗaya tana kallon kanta. Wani fari ta da ido ganin da dirin ta yake yi. Daga bisani ko ta zuba wa kan mirror ɗinsa idanu. Turaruka ne kusan kala bakwai a zube. Sai wasu oils kala uku. Sai shuwa kala biyu. Sai wani scrub da kuma Vaseline cream ɗin da mai da oil ɗin. Wani deep freeze ta ja sai ta tura bakinta gaba. Namiji ma yana kamshi, sai ni mace ce zan zauna da kazanta, ta faɗa tana zuba wa mirror ɗin idanu. Tare da rasa wanda za ta ɗauka. Ba ta so ya ji ƙarar fesa turaren, don haka sai ta ɗauki oil ɗin. Ta shafa a hammata da gefen kunnenta da saman mayafinta sannan ta ajiye. Wayarsa ce ta shiga ƙara, alamun kiransa ake yi. Zuba wayar idanu ta na sakanni kafin ta ƙara leƙa wayar. Sunan mutum da ta gani ya sa gabanta wani yankewa ya faɗi. Ganin kiran har ya ƙara tsinkewa an ƙara kira ya saka ta rufe idanunta tana buɗewa. She don't know dalilin da ta ji ƙirjinta yana bugawa. A hankali ta sami gefen gadonsa za ta kwanta, amma tana ta babu tsari haka. Sai ta samu saman lallausan white carpet ɗinsa ta kwanta. Kusan mintuna 30 ya ɗauka kafin ya fito daga ban ɗaki. Kusan da ya fito bacci ya fara awon gaba da ita. Murmushi yayi yana jin sabuwar nutsuwa tana daren masa. A hankali saman bakinsa ya furta, "Allah ka bar mu da halal, ka raba mu da haram." Towel ɗin da ke hannunsa ya saka ya goge fuskarsa. Murmushi ya ƙara yi ganin an buɗe masa turare ba tare da an rufe ba. Hannunsa ya ɗauka ya rufe kafin nan kuma ya sa boxer ɗinsa, sannan ya saka jallabiya ya tada sallar shafa'i da wutari. Bayan ya gama ya ɗauki lokaci yana addu'a kafin ya shafa haɗe da fita. Ya haɗa ruwan zafi da zuma da ɗan lemon a ciki. Wannan ita ce sabuwar ɗabi'ar da ya saba wa kansa duk sanda ya farka da kuma lokacin da zai kwanta. Ko lokacin da ya gama kusan ƙarfe 12 kafin ya ɗauki filo ya je ya kwanta a bayanta. Bayan ya cire jallabiyarsa. A rarrabe sauƙi ajiyar zuciya yana mai numfarfashi gani da halittarsa ta miƙe tsaye. Rintsi idan sai yana buɗewa kafin ya saurin tashi ya hau saman gadon ya kwanta. Baya son yi mata dole, baya son tana saka wasu wasan cewa sha'awar da yake ba ƙaunarta ba. Ya san inda ya ƙara wasu mintuna to tabbas zai iya aikata abin da zuciyarsa ke masa kwaɗayin aikatawa. Astaghfirullah ya ambata yana rantsa idanuwansa. Da kyar dai bacci ya kwashe shi. Safiya Allah jar ta shiga ɓangaren mama. Zuciyarta kamar ta faɗo don bakin ciki da hassada. Kusan da ta shiga, mama na kicin ita da Zainab. Amma ganin Hajar ba hankali ne da ita ba, yasa ta gaya wa Zainab ta je kawai anjima za ta neme ta. Babu musu ko ta fita tana gaida Hajaru. Cikin yakwana ta amsa tana shiga kicin din. Mama Huwa, wani irin zaman lafiya nake gani a cikin gidan nan? Yaushe kike saken nan? Kina da sanin Ahmad yayi aure? Wani mugun kallo mama ta yi mata sannan ta ce, "Eh, ina da sani. Lafiya dai ko?" Ina lafiya? Gida ya zama sai ka ce ana wa'azi kowa yayi tsit. Hakan ake so a yi Hajaru. Me za a yi da rashin zaman lafiya? Au, musulma kika zama ban sani ba? Yaushe ne kafirci da? Mu zuba mama. Ni dai ban barin kowa a gidan nan. Ai ga fili ga mai doki, su kuwa ta rage. Allah ya taimaka. Mumina, ina zaki je na ga kin shirya? Amal ta faɗa tana nare nare da fuska. Za mu fita da daɗi, and yanzu za mu dawo. To a dawo lafiya. Hajiya, za mu je da Abawai zai duba wasu kaya. To dan Allah ku biya mu gurin Mansur ya bani dinki na. Idan Batul ta dawo ita ta je gurin Jamila. Tom Hajiya ta faɗa tana saka face mask. Dama shiga baka baya ta yi, kuma ta yi mata masifaffen kyau. Kusan da je gate din yana cikin mota, buɗe gidan gaba ta yi ta shiga. Cikin sanyi muryarsa da ke nuni da gajiya ya ce, "Good morning." Kallon sa da mamaki, shine ma yake gaishe ta? "Sorry Abu, good morning." Kallon ta ya sannan ya dawo da kansa gaban mota, ya buɗe baki ya ce, "Kin kai a gaishe ki ai sarauniya ta. Kin san ni bawan ki ne, ko goya kike san ne zan yi." Murmushi tai tana rufe fuskarta. Tafiya suka yi mai dan nisa kafin suka iso wani tamfatsetsen gida. A daidai ashige ɗin gidan ya ce, "Wannan dattijo da zaki shiga gidan gurinta, sunanta mama, a matsayin uwa take a gurina. Aiki na sana'ata ita ce kan gaba gurin taimaka ma. Sama da shekaru ta damu da in kawo ki ku gaisa. Dan Allah ki saki jikinki, kada ta yi tunanin dole a kai mai, kin ji?" Murmushi ne ya subuce masa yana kallanta. Ai gaskiya na faɗa ku? Ni dai ka daina cewa haka. To, bismillah, zan dawo na ɗauke ki zuwa yamma. Insha Allah zan je office daga nan. Kuma zan biya, akwai aikin da ake min, idan mun kammala zan biyo. Ubangiji Allah ya kiyaye, ta faɗa cikin sanyin murya. Hannunta ya ɗan riƙe yana binta da wani shu'umin kallo. Yace, "Ina ƙaunar ki." Kunya ce ta saka ta jan hannun nata, sannan ta fita daga motar, ta shiga cikin gidan. Zuba idanu ta yi ganin kusan mota 10 a baki a gurin. Kafin kuma ta bika daga hanyar da ta gani. Masha Allah ta ambata ganin irin girman gidan. Tana fita daga wani ɓangare ta ga mutane zazzaune. Wata ƴar budurwar yarinya ce ta tashi tana faɗin, "Sannu da zuwa, ke ce mata uncle ko?" Murmushi kawai Rahina ta yi, ta bi yarinya zuwa wani babban falo milk. A cikin falo ɗin kusan bene biyu ne. "Zauna, bari in yi wa mama magana," ta faɗa tana hayewa sama. Ita kuma Rahina ta jinjina kanta. Ko da yarinyar ta je, sanar da ita ta yi. Kafin ta yi ‘yan aikin izinin su kawo mata abin sha da abin taunawa.
Ba ta lokaci sai ga su da bowl na cincin donut, sai fresh milk da lemo da ruwa. Lale marhaban, dattijuwar ta faɗa. Rahina ce ta ɗaga kanta cike da murmushi a fuskarta. Masha Allah, ta ambata ganin kyakkyawar dattijuwa mai kama da Larabawa. Mikewa Rahina dai tana faɗin, "Sanda sakuwa, mama." A'a a'a, ba za ki zauna, kin ji? Ki Asma, maza maza a dafa mata light food. Budurwar yarinya ce ta ce, "To mama." Masha Allah, tabarakallah. Ina cewa kin ga dan farin ɗana kin makale masa, ashe shi ga Fulata na ya makale mata. Masha Allah, tabarakallah. Rahinat, kuna nan lafiya? Har ƙasar Rahinat ta durƙusa ta gaida mama. Masha Allah, tabarakallah. Kice gidan mutunci ya samu. Masha Allah. Ni ce dama na dami ya kawo minki. Kin gan shi nan? Damo ne sarkin haƙuri. Dan Allah ayi haƙurin zama, a kyautata masa, sannan a mutunta aure. In dai ana magana sa'an miji da dace, to tabbas alhamdulillah za a ce dangane da Ahmad. Ina so ki haƙurin zama da mijinki. Ki sani shi fa aure ibada ne. Tunda Allah ya ce abu miji a yi masa biyayya, to tabbas wannan hanya ce kaɗai mai bullewa. Dan Allah kada ki biyo wa ƙawayen banza, dan za su kai ki su baro ki. Kuma lalacewar zamani, ka yi addu'a tsarewa da kuma kare ka daga fitintunu. Shi fa aure ba ana nufin ba za a ɓata ba ko kuma ba za a samu saɓani ba. Dole ya ɓata miki, ki ma ki ɓata masa. Fahimtar junanku da haƙuri da junanku shine zai saka ku a koda yaushe samun mafita. Ko iyayenki da ƴan uwanki ke zaune da su, wata rana sai kun saba wa juna. Dan Allah ki kula, a yi tsafta banda ƙazanta. A yi haƙuri, a yi haƙuri, sannan a san sarkar riƙe miji. Shi fa wannan maganin matan da kuke gani ba fa hana matsala ko rikici ba ne ba, a'a, ƙarin daɗi ne, kuma ke ma mijinki ya same ki cikin ƙamshi da tsafta shine mutuncinki da kuma zama cikakkiyar mace. Zama da turare, cire gashin hammata akai-akai saboda guri ne mai wari, mai kuma gumi, barin gashi a gurin ba komai yake ƙarawa ba, ba ce wari da gumi. Don haka ki ƙoƙari akai-akai kina askewa. Haka ita ma mara ki, barin gashi a gurin ta infection zai haifar miki, sannan ya sa namiji ya daina jin daɗin saduwa da ke. Sannan idan namiji mai rauni ne, sai ki ga gashin nan nasa ya yanke. Ni'ima tana sauka ne a sanda bata ji tukus na gashi ba. Za ki ga gurin na santsi, su kansu mazan sun fi son su je subul. Sannan shi gaba yana son gyara, wani lokacin ki samu ɗan magarya da kanamfari. Ki tafasa su ki tace, ki ɗan kama ruwa da shi ko na kwana 2 ne, yana maganin infection. Sannan gaban ki zai kasance a tsaftace. Sannan maganin zira hannunki cikin gaban ki ko ki zira sabulu, wannan hauka ne, dan kina jawo kanki ƙwayoyin cutuka ne. Saman fata gaban ki zaki iya wankewa, saboda mace tana maiƙo, ko yini kika kina aiki ko motsi, zaki ga kin fitar da wani ruwa wanda ba na cuta ba ne ba, kuma zaki ga gaban ki na wani tashin yanayi. To ki dan wanke saman ba can ciki ba. Zama a ƙasa kamar mara kamun kai, ko ina kika ji sanyi ki zube, wannan ba tarbiyya bace, ba kuma samawa kanki lafiya ba ne ba. Yawo babu takalmi kafa ta yi faso, duk kaushi ya bata miki kafa. Ku fa yaran zamanin nan ba ku damu da muhimmancin kafar ki a wanke babu kaushi ba. Ita kanta wannan kafar tana motsa sha'awar ɗa namiji, sai kiga yana gigicewa a sanda kika dan shafa masa ita a wani sashi na jikinsa ko fatarsa. Wani zai so ma a ce ya dan tsotsi saman kafar taki. Wasanni su suke saukar da ni'ima, ba wai da kun sha magani za ta fara kwaranya ba, a'a, sai kun yi wasanni wasu lokutan tukun. Irin ɗan shafe-shafe da kisan da hugging tare da fitar da numfashi, nunawa kana jin daɗi. Dan ba zai yi kice namiji zai rawa kafa a kanki ba, bayan kin zauna masa sangangan yana taro masu ɗinki kuma kin saki jiki, sai ka ce gardi yana bacci. Abinda matan zamanin nan har yanzu ba su gane ba, karuwan mata ba su fi su komai ba, face fitsarewa da suka yi a idan mijinsu. Menene fitsarewa? Za su shiga mai ɗaukar hankali, za su ci ado, za su ce wani I miss you, za su ce wani I love you, za su na missing har ma su faɗi wani sassan jikinsa su ce yana burge su. Su kuma mazan yanzu kaɗan ne cikin mata suke masa haka. Bari na ɗan baki wani labari. An tambayi wani mutumi, me yasa a koda yaushe matarka ta uku ita kake daɗewa a gurinta, sannan kana nuna soyayya ta iri-iri? Mutumin nan sai ya dariya ya ce, yau dai bari ka ga. Ya sa yaron sai ya saka masa kifi tarwaɗa a ruwa mai rai. Sai ya ce a kira masa uwar gidansa. Ana kiranta sai ya ce, Hajiya, ko za ki ɗauko min wannan tarwaɗan kifin? Sai ta zura hannunta a cikin ruwan. Sai ta ce gashi na ɗauko. Sai ce a kira matarsa ta biyu. Tana zuwa ita ma sai ya ce mata, ko za ki ɗauko min tarwaɗan kifin nan da ke cikin ruwa? Sai ta ce, haba Alhaji, tarwaɗan ma bari ka gani. Sai ta saka hannunta cikin ruwan, sai ta ɗauko ta ce gashi. Sai ce a kira masa matarsa ta uku, wato amaryar. Tana zuwa sai ce, ko za ki ɗauko mana wannan tarwaɗan kifin a cikin ruwa? Sai ta rausa wuyanta sai ta ce, ni dai kar ta cije ni, tsoro nake ji. Sai Alhajin ya ce, a'a ki daure dai. Sai ta yi alamun za ta saka hannunta, sai ta cire ta saka kuka har da tsalle, wai ita ta cije ta. Ya ce kun gani ko? Ita ce mace, dan mace da rauni aka santa ba da ƙarfi ba. Babu ta yadda mace za ta zama mai ƙarfi sannan namiji ya zama mai ƙarfi. Dole sai ta saka salon jan hankalinsa, ko da na iya magana ne ko iya shiga ko ma iya shagwaba. Ki kula sosai Rahina. A yi haƙuri, a yi haƙuri, rayuwa gaba ɗaya takaitacciya ce. Wata rana idan da mu, wata ran babu. Daga zalunci mutum, ware shi ya zalunce ka. Sannan abin da haƙuri bai bayar ba, rashin sa ba zai taɓa bayarwa ba. Ina muku fatan Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Ta ce amin.
Cikin jin kunya da jinjina wannan shawarwari na dattijuwa. Ta shi ci abinci, ga kawai na yi miki. Murmushi tai ta bayan mama har zuwa dining table. Kawo Muniru ne zaune a cikin babbar rigar su. Mutuwa da kire gane rigar, sannan ba karamar wahala ya sha ba. In banda Allah ya sa ya haɗu da wani jauro, da tabbas yau sai dai ya haƙura da abin da ya so aikatawa. Sai da ya je daidai ƙofar gidan sannan ya sallama. Kusan sau uku yana yi kafin Modibo ya amsa masa. Wai wane ne wanda yake kwaɗa min sallama ne? Baka shigewa zaka tsaya daga zaure? Ta yaya zan shigo maka gida ba tare na nemi izinin ka ba, Modibo? Waye nake gani haka kamar Maniru? Ni ne Modibo. Ashe baka manta da ba. Ta yaya zan manta ka bayan na yi nema har na gaji? Shekaru da yawa, Modibo. Tun auren yarinyar ka da ta aure yayana ko? Maniru, ka basancen mun shiga tashin hankali. Kaga mahaifiyarta ba ta jin daɗi kusan watanni 3. Yanzu mun je can gidan shi, wata ta ce mana jika shi ta gudu, ba ta nan. Wai ta kai ta birni. Ni da ke zaune ce idan ta yi ciko da hawaye. Ko sunan birni aka faɗa sai ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Allah ya isar mata, bata taɓa daina faɗa ba. Ita ko a cikin Fulani kafin ka samu mace mai biyayya ta za a daɗe kuwa. Dan ita tun asalin ta ma ko hukuncin mijinta ya yanke ko daga kai ba ta yi ta kalle sa. Balantana ta ji hukuncin bai yi mata ba. Komai inda mijinta zai mata daidai ne. Babu, ki daina kuka, na zo miki da maganin damuwarki. Saurin zama ta jikinta na mata wani irin zafi. Ta ce, ka ce Allah, wallahi da gaske nake. Da farko dai zan fara da faɗin abin da mu da ku muka yi. Duka ba mu kyauta ba. Yau da hannun banza yarinyar nan ta faɗa, to tabbata rayuwarta ta lalace. Kuma mu muna da kamasho. Yau da mutuniyar banza yarinyar nan ta zama, muna da nama zanubin. Ta zo hannun kuka kore ta, alhalin duk duniya ba inda ya dace ta zauna, sai ƙarƙashin dangin ubanta ko dangin uwarta, ba hannun kishiyar uwarta ba. To dai duk ba wannan ba, ya riga ya wuce. Yanzu na zo ne da batun aurenta, wanda tuntuna an daura. Abin da ya rage taro nasa da za su yi abin ne. Ina son ku dan nuna mutuntaka, a yi mata hidima. Duk da maruƙan nata sun yi mata duk wani abin da take buƙata, amma mu ma za mu yi namu ƙoƙarin. Taron Asabar zai kama. Ni ta nan waje na zan kai musu 100,000. Jikinta na rawa ta ce, ina da shanuwa 5, sai a siyar da su a kai mata ko? To hakan ma yayi. Sai kai Modibo. A'a, Modibo, ba kuka za ka yi ba. Ita wannan rayuwar duk yanda Allah ya so haka yake tsara ta. Ka yi haƙuri. Ba zan haƙura ba sai ta yafe mu. To yanzu dai ni zan juya gaskiya. Zuwa ran Asabar zan yi sammako da asuba sai na zo. Zaune take kan sallayarta, babu abin da take sai kuka. Tun da labarin auren Ahmad a gurin Abida, ta ci gaba ɗaya ta kasa samun nutsuwa. Kai shuna da biyo mugun ƙawa. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Wallahi abin da kika yi min, Hajiya Nafisa, Allah ya saka min. Da ban biye miki ba da yanzu ina zaune lafiya da mijina. Ta ƙara fashewa da wani sabon kuka. Ni dai ba zan daina gaya miki gaskiya ba, Maryama. Shi wannan kukan naki bashi da wani alkhairi, sannan bashi da wani amfani. Idan zaki daina gwara ma ki daina, idan kuma ba za ki daina ba to shikenan. Haba anti, babu inda zan je na ji sanyi. Da jiran bawan Allah nan da ne anti a ce ba zai mai da ni ba. Sai ka ce wacce ta kashe masa rai. Haba dan Allah. Yarinyar nan bata fasa diyarsa ba. To ki haƙuri, ki ci gaba da addu'a. Idan da raguwar zama sai ki ga kin koma. Ban san kukan nan naki. Wannan mutumin yayi iya ƙoƙarin sa, tsakaninki da shi sai dai addu'a. Maryama, wallahi idan zama ya kare ba mahlukin da zai dawo da wannan zaman. Ki haƙuri kin ji? Allah ya zaba miki mafi alkhairi a rayuwa. Kuka kawai ta ci gaba da shi. Ko da suka dawo sai da gogo ta bata ganyen gwanda ta tafasa mata shi ta kama ruwa da shi. Hajiya, kin ga kirkin mama kuwa? Batul ce ta ce, haka take wallahi akwai mutunci. Hello malam, me kace? A cikin ruwa zan zuba? Eh, in dai ta sha a cikin ruwa ko a abinci, ina mai tabbatar miki ba za ta ƙara jin ko da barbaɗan sansa ba ne. Za ta tsane shi fiye da tunanin mai tunani. Sannan gobe ki ciro gashin ta zan aiko a karɓa ko ki aiko, amma na gaya miki yau karki sallah magariba in dai kina son aikin nan ya ci. To shikenan malam, ai duk inda kace haka za a yi, ba zan yi sallah ba, na gode sai ka ji ni. A hankali Hajara ta sadada ta shige kicin, ganin babu kowa ya saka ta buɗe fridge din. Ganin ba ta shan ruwan sanyi ko kaɗan, sai ta ɗauko wani a fridge ɗin ta ɗan rage shi. Ta tsiyaya ruwanta, ta saka shi a ƙasan gidan sanyi na fridge ɗin. Cike da murmushinta da murnar ta tabbata. Bari na zuba abinci na zo daga ɗinkunan namu. Tom, ina jiran ki, cewa Batul da ke zaune. Tana shiga kicin ɗin kawai ta ji tana son shan ruwa ko da mara sanyi ne sosai. Ta taɓa ruwan robar ta yi, ta ji duk yayi sanyi. Sai wani rabi ne babu sanyi sosai. Ɗauka ta yi ta kalle shi. Da kamar ba za ta sha ba. Wani faɗin gwaggo, amma ganin babu wanda yake ganin ta, ya saka ta kaiwa bakinta. Amal ta shigo a guje, ta bangaje hannunta ruwan ya faɗi ƙasa ba tare ta kai bakinta ta sha ba. Cikin ɓacin rai ta kalli Amal ta ce, "Bibi, ba za ki dinga nutsuwa ba ne ba?" "Sorry mommy, wallahi ban kula ba. Bari na ɗauko miki wani ruwa." "Ba shi kawai, bari na sha tea." Ta faɗa tana nufar gurin kettle ɗin. Allah ya sani tana jin daɗin shayin nan. Duk da wani sa'in yana mata bauru-bauru a baki, amma kuma zuman da take zubawa a ciki ita ce ke saka mata jin daɗin sa. Gashi an gaya mata yana maganin infection. Dan idan ta sha, mara ta hawa sai take jin ta. Ita kan babu abin da za ta ce wa gwaggo, sai Allah ya saka da alkhairi.
Dan ba ƙaramin ƙoƙari take yi akan ta ba. Shi saka yanzu take so. Mummy na zan sha dai ɗin. No, kar ki sha wannan na magani ne. Ki dafa wani. Okay, Tom mummy. Ko da ta shiga ɗakin babu wanda ta tarar sai gogo. Zama dai tana faɗin, "Mashi Allah na." Gogo ce ta ce, "Ba za ki bismillah ki ambaci Allah ba? Na ga kina da sanya a lamarin ambatan Allah Rahina. Ga ki da sani amma kuma baki da amfani da shi. Wannan duniya an daina zama babu ambatan Allah. Dole ki dage gurin ambatan Allah. Dole ki nemi tsaron Allah. Don wasu suna nan a duniya ba su da burin da ya wuce su cuce ka. Wani hatta dariya da kake yi baya so, shi saka ko baka riƙe komai ba, to kada kai wasa da azkar." An karɓo daga Abdullahi bin Habib radiyallahu anhu daga babansa. Lalle shi ya ce, mun fita a cikin wani dare da ruwa yake sauka tare da duhu mai tsanani. Muna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya mana sallah. Sai muka riske shi, sai ya ce, "Shin kun yi sallah?" Sai ban ce komai ba. Sai ya ce, "Ka ce." Sai ban ce komai ba. Sai ya ce, "Ka ce." Sai ban ce komai ba. Sai ya ce, "Ka ce." Sai ban ce komai ba. Sai na ce, "Ya manzon Allah, me zan ce?" Sai ya ce, "Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi, ka karanta su lokacin da ka yi yammaci da lokacin da ka waye gari sau uku uku. Sun isar maka daga kowane abu." Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi da An-Nasa'i da isnadi mai kyau. Kuma an sharɗanta ga dukkan musulmi, namiji ne ko mace, ya riƙa faɗa a cikin safiyar kowane yini, La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sau 100, don ya samu kariya daga shaiɗan na tsawon wannan yinin nasa har ya kai yammaci. Saboda abin da ya gabata na hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 a rana, zai samu ladan kwatankwacin 'yan tabayi 10, sai kuma a rubuta masa kyawawa guda 100, a goge masa munana 100, kuma ya kasance kariya a gare shi daga shaiɗan tsawon yinin sa har yayi yammaci. Kuma babu wani mutum da zai zo da abin da ya fi nasa sai mutumin da ya aikata fiye da yadda ya aikata. Kuma duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi a cikin yini sau 100, za a kankare masa kurakuransa ko da sun kai kamar kumfan teku. Kin ga ko lallar karatun addu'o'in nan suna da yawa, dan haka sai a mai da hankali dan Allah. Murmushi ne tana faɗin, insha Allah zan kiyaye. Suna zaune tana danna waya, text ya shigo wayarta. Budewa dai, kin fi zaune da ke waki, ba za ki zo kuɗi miki na ji ba? Dan Allah habibti na ki zo, mijinki yana son ya ji daga gare ki. Wani sabon murmushi ne ya subuce mata. Kwana biyu na tana enjoying magana da shi. Mikiwa ta ja mayafinta sannan ta fita. Batul ce ta kalle ta tace, ina za ki je? In ta kanta ta da faɗin, sako zan karɓa. Okay, ki yi sauri dan Allah, kin ga bibi na ya kusa zuwa. Tsaki Hajara ta ja tana faɗin, ai kowa ya ji haɗin nan ya san asiri aka yi wa ɗan uwanmu. Amma ina garin gama mara asali da mai asali. Mai aikatau. To in banda tsintacce mage ba ta mage, ina amuri ina ke? Ko dan kin ganki kyakkyawa. Zuba mata ido Rahinat tai kafin ta ce, to ko zaki raba ni? Tunda asiri ne masa sai ki karya ai. Miki Hajar tai tana faɗin, kar ki sake ki ce zaki yi rashin kunya don wallahi ubanki zan ci. Ubana ya fi ƙarfin cinki wallahi, kuma idan baki kama kanki ba, tabbas sai ki raina kanki. A ba dai mijina ne kuma bana da na sanin kasancewarsa haka. Batul ce ta ce, yayi matar babban yaya. Hajar ce ta daga hannu za ta kifa mata mari. Sauran riƙe hannun Rahinat dai tana faɗin, da kin sauke su a fuskata da kin raina kanki wallahi. Kin yi min ada na shanye, amma ban da yanzu. Cikakkiyar mai ilimi nake kuma ina alfahari da ƙauye na. Duk duniyar nan kuma ban da kamar hajiyata da abba na. Tana faɗa tana sakin hannunta ta bar sashin. Dariya sosai Batul ta tana faɗin, idan babu bai ja girma sa babu ta inda yaro zai ja. Wafa kawai Hajara ta shige ɗaki, zuciyarta tana wani kalar tafasa. Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 39. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a gurgur ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Assalamu alaikum, tare da ni Mama Sidra. Yau ina tafe da setin mu na kofi wanda yake gyara jiki ya sa glowing ɗin fata ba tare da ya sa ki fari ba. Kamar yadda kuke gani nan muna da cream, wanda wannan amfanin cream ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing ɗin fata, yana sa ki ga fatan ki yana irin kalar hutu ɗin nan. Yana da kyau sosai da sosai wajen gyara fata. Sannan a cikinsa akwai sabulu, sabulun kofi kamar yadda kuke ganin sa, wannan shine roban sa, masha Allah yana da girma. Amfanin sabulun ne yana cire ƙuraje, yana cire duk wani cuta na fata, sannan kuma yana cire mataccen fata. A cikin setin nan sannan muna da oil ɗin nan, wannan in kina da irin dark spots ɗin nan na hannu, na ƙafa, na hammata, duka da yana cirewa.
Sannan kuma akwai wannan soson, idan kin ɗau setin za mu sa miki shi kyauta. To sai na gan ku. Setin kofi yana gyara fata. Insha Allah za ki ji daɗin shi in kika ɗauka.